Baba Suda, Sarkin Labari.
Sai bayan da ya bari ta tare an kai masa ita har gida, sannan ya cimma burin nasa a kanta ya arce.
Sai muke ta cewa Allah ya haɗa mu da shi. To na zo Kano, sai na gan shi a kasuwa, sai muka je tare da shi, ni sai na sa liƙaf.
Ina kuke ma'aurata masu zaman dunkundin ɗin, wai an kwana biyu girma ya zo ba za a yi soyayya ba.
Mutumin da ba zai ce da matarsa "I love you", wujiga wujiga ma sai ka ce "I love you", har waƙa ma sai ka yi ho ho.
Hattara dai masu gidajen hotela nan Kano, bayan dakarun hukumar Hizba shi ma babba babba ɗan agundi ya shirya tsab zai kuma kafto.
Ana da ikon ƙwace license ɗin hotel ɗin, kuma a rufe hotel ɗin, a kuma kai shi kotu.
Idan kuka biyo mu cikin shirin, akwai cikakkun waɗannan rahotannin har ma da wasunsu.
Idan ana maganar yadda ake koyar da kafa kyamarar CCTV ta zauna ɗaram ko kuma dasa muku ita a ofisoshi da gidajenku da sauran wurare ta ratsa ta ko'ina lungu da saƙo, to babu kamar kamfanin Nimbo Nela Technology Limited. Sannan idan kuna kishin ruwan koyon yadda ake haɗa hasken wutar sola sai ta zizar, ballantana kuna burin zama gwanayen iya haɗa wutar lantarki, electric wiring, da aikin haɗa famfo, plumbing, da zama zaiba a fagen creative media, ɗaukar hotunan zamani na bidiyo da na kati, da sarrafa hotunan editing musamman na bidiyo. Bugu da ƙari, za a koya muku home automation, yadda ake sarrafa wutar lantarki da kayan wutar lantarkin ta cikin wayar hannu daga ko ina ake a duniya. To ku sha kurminku, ya shirya tsaf domin koyar da matasa maza da mata dukkanin waɗannan da irin fasahar da ƙwararrun injiniyoyinsa suka ƙware a kamfanin Nimbo Nela na ƙasar China. Ku je kamfanin Nimbo Nela Technology Limited da ke lamba 20 a ginin Binta Ɗan Baffa Plaza kan titin Audu Bako, dab da ofishin Nine Mobile. Ku mallaki form domin ku soma kusa-kusan ku kai tsaye. Za ku iya kiransu ta 08052798001 ko 08060110969. Nimbo Naila Technology Limited.
Mai girma shugaban masu rinjaye na Majalisar Wakilai na Tarayya, wakilin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa a Majalisar Tarayyar Najeriya, Right Honorable Alhassan Ado Doguwa, Sardaunan Rano, na gayyatar 'ya'yan jam'iyyar APC gaba ɗaya kwata wajen shaida aikin alheri na bada tallafin kuɗaɗe domin yin jari da abinci da takin zamani domin bunƙasa noman rani ga manoma ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, da baburan a daidaita sahu ga mata da matasa maza da mata na ƙaramar hukumar Doguwa karo na biyu, wanda sama da mutum 2,000 za su amfana, da kuma bada jari ga ƙanana da matsakaita masu sana'o'i, 'yan kasuwa da annobar COVID-19 ta kassara wa jari domin farfado da su da bunƙasa tattalin arziki. Babbar bakuwa ta musamman a wajen taron, Farfesa Hafsat Abdullahi Umar Ganduje, uban taro, mai martaba Sarkin Rano Ambasada Kabiru Muhammad Inuwa, shugaban taro zababben shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano, Honorable Abdullahi Abbas, yayin da shugabannin ƙananan hukumomin Tudun Wada da Doguwa, Honorable Ahmad Tijjani Musa Matata, Matatar Alheri, da Honorable Mamuda Hudu, mai amana na ɗan Ado, za su kasance masu masaukin baƙi. Allah ya bada ikon zuwa, amin.
Makarantar MMI International English School na sanar da dukkanin ɗaliban da suka sayi fam na shiga makarantar. Za a fara karatu ranar Asabar 1 ga watan Januwari shekara ta 2022. Sun shirya koyarwa ta musamman, certificate da diploma, duka a ranakun Asabar da Lahadi. Public speaking, English grammar, literature. Kada ku bari a barku a baya, maza ku hanzarta ku samu wannan tallafi na makarantar MMI International English School. Kuɗin fam kadai zaka biya ₦2,500 kacal. Kuɗin registration da kuɗin littattafan karatu kuwa hukumar makaranta ta biya maka. Sa'an nan muna da VIP class ga manyan mutane, wato aji na musamman. A yanzu haka zaka samu fam a number 3B Royal Plaza 2, daura da gidan man Total da ke kan titin Zoo Road, kwanar Hausawa, titin masallacin Murtala. Ko ka tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka: 07044442107 ko kuma 07044445679. Wannan tallafi ne daga hukumar makarantar MMI International English School.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku sallamar, ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin. Mai laƙabin Mande tushen aiki wai ko nasara na tsoronki, inda gabanin mu nutsa cikin shirin, za mu yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa ta EFCC ta hana wasu daga cikin ma'aikatanta da ba a yi musu allurar rigakafin corona ba shiga shalkwatata. Kamfanin dillacin labarai na Najeriya nan ya rawaito cewa atisayen wanda aka fara da misalin ƙarfe 7 na safe ya ga ma'aikatan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ba tare da katin rigakafin COVID-19 ba ko kuma shaidar rigakafin wanda aka mayar da su gida. Malamin addinin musuluncin nan da ke nan Kano, Umar Martabatar ƙasa, ya ce ya zama wajibi al'umma su ƙara kiyaye martabar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama domin fita daga halin matsin rayuwa da ake ciki. Umar Mardubajar ƙasa ya bayyana hakan ne yayin maulidin da zawiyar Mardubajar ƙasa ta shirya ƙarƙashin jagorancin Khalifa Yakubu Mardubajar ƙasa. Shugaban makarantar Hajiya Rakiya Bayero Hidayatul Rahman, Malam Babangida Yusuf, ya ce yin saukar karatun Alkur'ani mai girma ga ɗalibai su koma gida ba tare suna karantarwa ba yana kawo koma baya ga koyarwar addinin Islama. Malam Babangida ya bayyana hakan ne yayin saukar karatun Alkur'ani mai girma na ɗalibai 200 da makarantar Hidayatul Rahman ta yi a ranar Lahadi. Daga sashin labarai, Aisha Shehu Kabara.
To daga karatun labaran sai kuma jakada Abba Ibrahim Lafazi zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun daƙale ko yin tsaka-tsami tsakanin samari da ‘'yan mata a wannan lokaci na sanyi da muke ciki.
Sakon farko cewa yake, ko yaya take idan dai kana so tana so, ai shi kenan. Sako daga Saminu Iliyasu ɗan shayi. Ashe da matan da mazan duk ɗaya ake, dan Allah a dinga watsa in za a zo gun budurwa zance. Sako daga Hajiya matar Sadiq. Sakon Salisu Muhammad unguwar Daɓai cewa yake, gaskiya muna fuskantar ƙalubale domin rashin mata, Allah ya ba mu yadda za mu dai. Sakon Umman Khadija cewa take, haba 'yan mata da samari, a gaskiya kun ban mamaki. Wannan ko ya ce Allah ka ba mu ikon yin wankan. Sako daga Salisu Zaura. Ita kuwa Maryam Sharaɗa cewa ta yi, lokacin sanyi samari da 'yan mata dan Allah a rage dakali. Samari da 'yan mata ya kamata a dinga tsafta domin ita ce cikon addini. Wannan saƙon Usman Abdullahi ne. Ita kuwa Aisha kan karofi cewa ta yi, tab, wannan shine cakwakiyar ƙazanta. Allah shi kyauta.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli wani batu ne na ina kuke ma'aurata masu zaman dunkundin ɗin, wai an kwana biyu girma ya zo ba za a yi soyayya ba, to bari dai ku ji yadda ya kamata a ringa yi a cikin gida idan ba kowa, wanda al'amarin bai tsaya iyakan fararen hula ba, ya miƙe ya saɓi zarce har zuwa kan manyan mutane ko mai girmansu, ko da kuwa babban malam ne. Hasali ma Malama Hadiza Balanti ce ɗiyar masu gurasa ce da rahoton.
Aure a ƙasar Hausa akwai daɗi, sai dai akan ci karo da wasu 'yan matsaloli waɗanda sukan zarme su jijjige nagartarsa kafin a ankara. Sanin kanmu ne abubuwa uku suke rikida su zam zamantakewa ingantacciya, wato ƙauna da gaskiya da kuma haƙuri. Haka zalika kowanne daga cikinsu akwai muhallinsa. Ƙauna ita ke haɗa zukatan masoya, a yi neman auren da gaskiya, da zarar an yi auren sai a rungumi haƙuri a rayu cikin aminci da walwala. Ba a nema ake gwada soyayya ba, yayin nema gina fahimta ake domin sanin halayyar juna gabanin rayuwar da za a fara ta dindindin. Domin fatar soyayya riɓi biyu ce, akwai furuci da aiki, wanda mahallinsu shine cikin gidan aure. Wataƙila hakan ce ma ta sa aka jiyo shehin malamin nan da kansa, wato Malam Ibrahim Khalil, ta kafofin sada zumunta na zamani yana faɗakar da ma'auratan muhimmancin ajiye ƙwarya a gurbinta wajen gwada soyayyar furucin da kuma ta aikin a waje ɗaya.
Mutumin da ba zai ce da matarsa "I love you", wujiga wujiga ma kai ka ce "I love you". Har waƙa ma sai ka yi in gaya maka, ka rera mata hoti ho.
हो जी हो जी हो।
जी हो हो जी हो हो जी हो।
Imana ta ji daɗi ta baka san ita ba ta kankana wannan mamaki take yi, bare ta ce ah yanzu wannan kasaccen malami ustazu ina wannan, sai ta ji daɗi ta murna, sai ƙara shiga zuciyarta mallake ta, shikenan kawai. Ka fahimta ko? Kai ma ka za ta maka ta so ka ta ƙara ƙauna.
To tun da wannan sabgar 'yar cikin gida ce, baƙin gidan aure wato masu shirin yin auren ku faɗaka, ku gane ba a wajen gida ake bulbular da soyayya ba. Hadiza Balanti ce ɗayan gurasa a cikin shirin Baba Suda.
To, ai dama shi gemu aka ce baya hana wasa, bare kuma irin wannan wasan na soyayya ‘'yar cikin gida mai gida da rawar hotiho, ai kwaɗalle sai dai hotihon, kaga kenan ita kuma uwar gida sai ta taka ta andas. To kaga ai ko a yanzu an ɗan gyagije uwar gida, kuma alasa kin koya mai gidan yana kusa, dan a nan gaba wataƙila ko malama Balanti ce za ta koya rawar andas ɗin, tun da dai batun na malamai ne. Kuma labarin shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta lambar waya 08091144995 muna dakon. Mun kuma tafi kasuwa mu ɗauko talla.
Amfanin ilimi aiki da shi gaskiya ce faɗake.
Daga makarantar Alƙalam International College ga wani albishir ga duk masu buƙatar ɗaukar jarrabawar WAEC ko NECO. Yanzu haka makarantar ta fara yin rajistar zana sabuwar jarrabawa ko gyaran sakamako a WAEC da NECO cikin tsari mai sauƙi domin samun nasara lokaci guda kuma zama guda tak. Da yin rajistar jarrabawar NECO ko WAEC a Alƙalam International College akwai damar shiga ajin shirin jarrabawa wato lesson a kyauta domin samun gogewa hannun kulawar ƙwararrun malamai masu hazaƙar koyarwa da zurfin ilimin koya dabarun tunkara da cin jarrabawa a dukkan darussan da ake ɗauka. Babu sauran jira, ku kaucewa fargabar faɗuwar jarrabawa ta yin rajista yanzu a makarantar Alƙalam International College. A harabar makarantar da ke unguwar Tukuntawa bayan gidan rediyo kan titin Sabuwar Gandu. Domin ƙarin bayani a kira lamba 08032726371 ko 08036209180. Jarabawar WAEC da NECO a makarantar Alƙalam International College Kano. Kyakkyawar sakamako mai ɗorewa.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Yawa kin gansu nan? Ai duk sun yi kyau ko? Ga su nan na siyo su kawai sai dai a jera a akwati.
Haba yaya, wannan atamfa shine wanke tsoma sai ka ce wasu algarara?
Ya algarara inda ake sai da su fa shahararren shago fa na je na siyo.
Sai da na gaya maka tun ba yau ba, ka zo mu je AA Uba Marketing Center. A nan ne ake siyar da irin su Shigambi, Super Holland, Ingla, Exclusive, Kwadebuwa.
Na ciya na ji kina son batu.
Bannan in ƙarasa. Swissless, Lagos Lace, Organza Lace da manya-manyan tsala-tsalan materials duka a AA Uba Marketing Center.
Tabbas Maryamu, AA Uba Marketing Center suna haɗa laifi domin sauƙaƙa wa angwaye tare da masu shirin ƙara aure a sauƙaƙe. Maza ku garzaya namba 6 gidan Sa'idu Ɗan Koli kusa da Amana House, Unity Road, ko kuma ku tuntuɓe su a nambar su ta WhatsApp 08155813437.
Ko kuma ku nemi manajan darakta Saifullahi AA Uba akan lambar waya kamar haka 08020922589.
Fanan ƙaunar ki cikin zuciya, ki ban soyayya na zo ki ban.
Wayyo ni ya zan yi da rayuwata.
Lafiya iya niji kina ta kurshe kuka? Me ke faruwa ne?
Yanzu sai da na bawa dillali kuɗin haya ashe ki murmura ya haɗa mu.
Kamar ya haɗa miki kiti murmura?
Yo ba kuɗin ba ƙwaƙwaran gini.
Ayya iya dillali ya saki a keken bera.
Alkur'an ɗan walawalan dillali na samu ya kwashe ni karakaf.
Ba gidan kuma ba kuɗi na.
Ai da ke da sauran waɗanda suke neman gidan haya kamar ki, ku zo mu garzaya kamfanin Kosawa dillalin gidaje da filaye.
Yau ko shine na ji ana faɗarsa a gidan rediyo.
Kwarai kuwa, zai baki gida cikin farashi mai sauƙi kuma babu je ka dawo ko ki murmura a ciki.
Na ma rasa me zan ce wallahi.
Ai iya ba ma a nan ya tsaya ba, yana haɗa aure na zawarawa da 'yan mata da yardar Allah.
Da Allah wallahi ni ma mijin auren nake nema tun da faɗuwa ta zo daidai da zama.
Iya anya kuma ki tsufa ba kuwa da aure?
Yo inda Allah ya sa kika kai ni wani yayi wub da ni, ai shikenan. Duka duka shekarun 103 ne.
Eh lallai iya, ai da ke da waɗanda suke son su je kamfanin Kosawa za ku iya samun shi a Sheka Sabuwar Abuja, Kanon Dabo, Mufida Plaza, shago mai namba 27, ko ku tuntuɓe shi ta nambar waya kamar haka.
To ai kwa dai lalle faɗuwa ta zo daidai da zama.
07034181665 ko kuma 08069330278. Kosawa dillalin gidaje, dillalin da babu kamar sa.
Makarantar AMT Learning Center ta fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu son koyon Turanci da aikin jarida. A ɓangaren Turanci muna da ajujuwa daidai da matakin kowa, tun daga kan 'yan boko masu son bunƙasa Turancinsu, kai har ma da waɗanda ba su taɓa shiga boko ba. A ɓangaren koyon aikin jarida kuwa muna da ajin Diploma in Mass Communication, ingantaccen kwas da zai koya muku aikin rediyo da talabijin, kai har ma da newspaper. A AMT Learning Center akwai ajin da ake koyar da sana'ar haɗa sola a gida da kamfani komai girman su. Masu son koyon kwamfuta ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa akwai ajujuwan koyon kwamfuta, ku iya sarrafa ta tamkar wanda ya haɗa ta. Za ku iya sayan fom a kantin Garba Karfa da ke Na'ibawa Zaria Road, ko a makarantar wacce ita ma take a Na'ibawa Zaria Road. Za a fara karatu a ranar 1 ga watan Janairun sabuwar shekara. Domin ƙarin bayani a kira 08027808267 ko 08144642270.
Marabanmu. To, a nan kuma wani magidancin Bahaɗeje ne amma mazaunin Kano, ya haɗu da wata bazawara Fauziya ‘yar Jos sun zo biki a Kanan. Ƙarshe ya kalallame ta wai yana son aurenta ta yarda, ashe, ashe shi baƙin mugun nufi yake da shi a kanta, inda sai da ya bari bayan an kai masa ita har gida ta tare, sannan ya cika burin nasa ya arce. Ashe lokacin bikin wata ƙawar amaryar ta gane shi, don haka da ta zo Kano siyayya sai suka yi arba da shi, ita kuma ta ɓadda kama ta sanya niƙabi ta kira masa ‘yan bijilante.
Mijin ta haɗu da shi ɗan damfara, shi ne ta tattara kuɗinta gaba ɗaya ta bashi kan cewa za su yi business da shi da ita. To sai ya gudu, ta bata ƙara ganin shi ba, shi bai ƙara ganin ta ba. To sai muke ta cewa Allah ya haɗa mu da shi. To na zo Kano sai na gan shi a kasuwa, sai na mata magana kan cewa na gan shi, take cewa anya kwa shi ne? Sai nake cewa ta turo min da hotonsa, ta turo min hotonsa, sai na gan shi. Ta ce to in samu 'yan sanda ko 'yan bijilanti a nan su kama shi. Sai muka je tare da shi, ni sai na sa liƙa.
To ashe kuɗaɗen ma wanda ta gada ne a wajen tsohon mijinta bayan ya rasu, shi kuma ya zo ya gaje da kuɗin da matar gaba ɗaya.
To an raba gadon mu, an ba wa kowa nashi. Ni kuma wannan lokacin sai na sai filaye da kuɗi na, sauran miliyan 1 a hannuna. To miliyan 1 nan sai na ce zan juya shi. Shi kuma sai ya ce to gara na kawo mun haɗa gwiwa muna kasuwanci tare. To a wannan lokacin ni na yarda da shi sabida ya kawo magana aure, ya sa iyayensa an yi magana. Mun yi aure da shi, to bayan tafiyan shi ban ƙara ganin shi ba har shekara 3.
To mutumin dai ya ce shi fa dama can gaskiya ‘yar Allah tun farko kuɗin nata yake so ba auren ba, ga dai ba Haɗeja.
Sunana Haruna Ilyasu Hadeja. To da aka yi auren dai dama gaskiyar magana ni ba auren ta nake so ba, yaudarar ta nake so don karɓe mata kuɗi ringa juyawa.
To nawa ka an sa hannunta?
Miliyan 1 na karɓa.
Yanzu ina kuɗin ta?
Yanzu kuɗi dai gaskiya ba da kuɗi ƙasa, amma dai ta bari in na sai da gidana zan ba ta kuɗin ta.
Ka ce mata kana zuwa Dubai, kana zuwa Umara, kana so kaya, haka ne kana zuwa Dubai din kana zuwa Umara?
A'a, ba ni zuwa.
Kawai an sa kuɗin kai
Kawai an sa kuɗin da ya mata dubara da in samu jari.
O, gaskiya fa ka yi ƙoƙari ba Haɗeje, ko da dai ba za a yaba ba, amma dai ga kanan ga su fiya-fiya maganin kashe ƙwari Adamu Abubakar.
Dan ya shaida wa jakadan labarin Abba Ibrahim Lafazi cewar ba za su bari ba.
Muka tambaye ta zai iya gane ki, tace zai iya gane ta. Muka ce to ta sa liqab, ita kuma wannan ma'aikaciyar mu ta tafi, mu kuma muna baya a cikin adaidaita sahu. So in sun gan shi sun tabbatar da shi ne kawai su yi mana flashing, muna hangen su za mu zo gurin. To shine Allah ya taimake mu muka samu aka je aka kamo shi, kuma ya tabbatar mana tsakanin shi da Allah ya anshi kuɗin ta, kuma ya gudu ya ƙyale ta da igiya aure. Matakin da za mu ɗauka yanzu, za mu kai su hukumar Hizba.
To a nan ma dai wata mai kama da wannan ɗin ce take shirin faruwa a kan su kuma dukkanin masu gidajen otal-otal a nan Kano, domin dai bayan dakarun hukumar Hizbar, shi ma Baffa Babba Ɗan Agundi ya shirya tsab zai kuma kafto.
To za mu yi aiki bisa sabuwar dokar da aka yi, wadda ta tanaji duk hotel ɗin da aka samu da yin wani abu na almundahana ko samar da waɗanda ba su dace su shiga irin wannan hotel ba, ana da ikon ƙwace license ɗin hotel ɗin kuma a rufe hotel ɗin a kuma kai shi kotu don kotu ta ɗauki matakin da ya dace. Saboda haka za mu yi aiki bisa doka daidai da abin da doka ta tanada insha Allah.
To sakataren gwamnatin jihar Kano ne dai Usman Alhaji ya rantsar da Baffan a matsayin shugaban kwamitin karta kwana don tabbatar da sabuwar dokar a jihar Kano.
Kwanan nan majalisar jiha ta gabatar da doka duka masu hotel-hotel da wuraren nishaɗi da sauransu dai dole su ba da wani haraji kamar yadda ake a ko'ina a duniya. Dole su tabbata sun bi doka ta COVID-19, sannan kuma a tantance a tabbata duka baƙi da suke zuwa suna kwana a waɗannan wurare mutanen kirki ne. Abu na huɗu wanda ike muhimmi, mun san irin ɓacin da ike faruwa a jihar Kano, inda yara ƙanana za su je suna hayar ɗakuna ana yin abubuwa marasa kyau.
To a hannu guda kuma dakarun karotar da Baffan yake jagoranta ne suka kama wasu da ake zargin su da satar batiran tirela da sanyin asuba. Haka mai bai wa gwamna shawara akan al'amuran karotar Nasir Usman Na'ibawa ya faɗa.
Dab da asuba lokacin ma'aikatanmu na dare suna aiki, suka tadda su a cikin adaidaita sahu a tana bincike, kuma suka gano batiran manyan motoci wanda kuɗin su ya kai kimanin 400,000 da wani abu, wanda na manyan motoci ne trailer, kuma suka tabbatar da cewa sato waɗannan batiran aka yi. Kamar yadda kake ganin mutanen nan muna tare da su, kuma yanzu ita wannan hukuma tuni ta kira 'yan sanda za su miƙa su ga jami'an tsaro.
To su ma fa mun zanta da su.
Eh, idan abin da ya faɗa haka ne ya faru.
Wai wani irin aski ne a kanka?
Afro ne.
Wani kuma sai ya ce ga ɗan gemu kaɗan a ƙasa, ya abin yake ne? Gemun ne za a bi layin gemun ko kuma layin askin ne za a bi?
Sai oga, layin askin ne.
Ok, shi gemun kawai ba na sunna ba ne ba?
A gemun sunna ne ranka ya daɗe.
To sunna kuma ta ce ai haka?
Ta ce ba ranka ya daɗe, muna da neman afuwa, wannan kuskure ne mun yi.
A cikin mota suke.
To ina mai motar?
Mai mota yana ciki yana bacci.
To wai in an tafi da su ya za a yi da su?
Illa bai sayarwa muke.
Yakan kai nawa kuke siyarwa?
20,000, 15,000 muke siyarwa.
Guda ɗaya ko duk biyun?
Duka biyun. Sai dai a yi mana ahuwa, mun yi nadama.
Wanda aka fi yi wa afuwa watakila wanda ya zama shine a sannan ya fara yi, ku kuma alamu sun nuna fa an jima ana yi, tsofaffin kwastomomi ne.
A gaskiya ba mu jima muna yi ba, duk leburanci muke, leburancin ne babu.
To kowa dai ya ɗebo da zafi aka ce bakinsa, Allah Ubangiji ya shirya amin. Za mu je ga jakadiya Zainab Aminu Bakori, ɗauke da rahoton batu mafi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta.
Labarin wata yarinya a Sokoto, Hafsat Zulkiflu, da kishiyar mahaifiyarta Rahila Yakubu ta cije ta, wanda aka tabbatar da cewa mahaifinta ya san da faruwar lamarin, amma bai ce komai ba har yanzu. Na ɗaya daga cikin abin da ke ɗaukan hankali a kafafen sada zumunta daga Juma'a zuwa Litinin ɗin nan. Ana ta ci gaba da wallafa hotunan yarinyar, ana rubuta "Justice for Hafsat", a ƙwato ma Hafsa haƙƙinta. A cewar kishiyar mahaifiyarta, ta ce wai yarinyan ba ta gyaran ɗaki kuma ba ta jin magana, shi yasa ta cije ta kuma ta karya ta a hannu tare da duka. Sai kuma labarin da tsohon gwamnan Sokoto Alhaji Attahiru Dalhatu Bafarawa ya bayyana takaicinsa kan abubuwan da suke faruwa na kashe-kashen al'umma, inda yake kira ga shugaban ƙasa Muhammad Buhari ya ji tsoron haɗuwarsa da Allah. Ya bayyana hakan ne a wata hira da jaridar BBC ta yi da shi, inda ya ƙara da cewa Wajibi ne shugaban ƙasar ya bi al'umma a zauna a tattauna kamar yadda ya bi su gida-gida lokacin da yake neman ƙuri'a. Mutane na ta wallafa wannan abin a shafukansu, wasu na cewa shi ma saboda an taɓo yankinsa na Sokoto ne, shi yasa aka ji shi. Wasu na wannan gaskiya ne, ya kamata a ɗau mataki. Sai labarinmu na ƙarshe shine inda wata mata da ta taɓa faɗawa hannun 'yan garkuwa da mutane take cewa mutane duk zafin abin nan da suke ji bai kai wanda ya shiga hannu ya fito ba, ko wanda yake hannu har yanzu. Ta ce ta ga abin da ke kama da ranar kiyama, har yau mafarkin abin take, ana kashe mutane da ransu, ana lalata yara a gaban kowa, duk kuma a ƙasar mu Najeriya, inda take ba da labarin tana kuka sosai.
Wallahi tallahi, idan abu yana kama da yawmal kiyama, Allah ina gana gan shi when I was in captivity.
Ta ce dalilin da ya sa ma a yanzu ta bar ƙasar nan kenan, ba za ta iya zama ba, saboda duk ba wanda zai gane halin da ake shiga kamar wanda ya shiga hannu. Mutane da shafuka daban-daban ne ke ta ci gaba da wallafa bidiyon matan, suna kuma tofa albarkacin bakinsu, suna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kawo mana sauƙi. Zainab Aminu Bakori, Baba Suda.
Mai sauraro baki ɗaya kuma da haka ne shirin na wannan rana ya kammala. Abba Ibrahim lafazi ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu, har da taimakon jakada Abubakar Sabo, ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki. Nake mana fatan saduwar alkhairi na barku lafiya, wassalamu alaikum.